Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 16 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Haruna Ibrahim Kakangi ne ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar jagoran addini na Iran ya ce ƙasar ba za ta zira ido ba game da zanga-zangar da ke ci gaba da bazuwa a faɗin ƙasar. Isra'ila ta ce ta ƙaddamar da hare-hare kan sansanonin ƙungiyar Hezbollah a ƙasar Lebanon. A Najeriya kuwa masana na martani kan kalamin shugaban Amurka Donald Trump na cewa harin da aka kai a ƙasar ya yi nasara, wasu na ganin babu shaidar hakan.
Irin haka aka yi ƙoƙari a nuna wayanda aka kashe da sunayensu da wani lokaci ma har da gawawakinsu. Alamomi dai na cewa lalle ga abin da aka bata din, to har yanzu dai gaskiya babu wannan.
To har wa yau a Najeriya hukumomi sun bayyana cewa kuɗin da ake juyawa a kasuwar hannun jarin ƙasar sun zarce miliyan 100. Ko me hakan ke nufi ga tattalin arzikin ƙasar?
In ka kwatanta ta da kasuwannin hannun jari na nahiyar Afirka, za a ga cewa ita ta Najeriya tana ɗaya daga cikin wadda ta yi abin a zo a gaba a wannan shekarar da muka baro.
To waɗannan da ma wasu da dama za su zo a cikin shirin, amma kafin nan bari na miƙa ku ga Aisha Jafar wadda za ta karanto mana labaran duniya.
Jagoran addini na Iran Ayatollah Ali Khamenei ya ce gwamnatin ƙasar ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba sakamakon tashin hankali mafi muni a ƙasar a cikin fiye da shekaru 15. A yayin da yake jawabi a karon farko tun bayan da zanga-zangar ta ɓarke kusan makonni 2 da suka gabata, ya ce gwamnatinsa ba za ta lamunci yadda mutane ke aiki a matsayin sojojin haya ƙasashen waje ba.
دیشب در تهران در بعضی جاهای دیگه.
Last night in Tehran and some other
Ya ce a daren jiya a Tehran da ma wasu wurare wasu mutane sun zo sun lalata gine-ginen ƙasarsu kawai domin su daɗaɗawa shugaban Amurka. Dubban ɗaruruwan mutane na yi ta kiran a kifar da gwamnatinsa. Shugaba Trump ya barazanar ɗaukar mummunan mataki kan shugabannin Iran idan suka kashe masu zanga-zanga. Isra'ila ta kai wasu jerin hare-hare a wuraren da ta ce sansanonin Hezbollah ne a kudancin Lebanon da wani yanki mai kwazazzabo a gabashin ƙasar. Isra'ila ta ce wuraren da ta kai harin sun hada da wurin kera makamai da kuma wuraren ajiyarsu. Harin na zuwa ne kwana guda bayan sojojin Lebanon sun ce sun kammala mataki na farko na shirin kwance ɗamarar Hezbollah a kudanci. Sai dai Isra'ilar ta ce akwai sauran aiki a gaba. Akwai kuma fargabar Isra'ilar na shirin ƙarfafa ayyukanta na soji a kan ƙungiyar. Rasha ta harba wani makami mai linzami mai ƙarfin gaske birnin Lviv da ke yammacin Ukraine a cikin jerin har-haren da ta kai ta sama a ƙasar a cikin daren jiya.
Several Ukrainian cities were hit, although many missiles.
Wakilin BBC ya ce an kai hare-haren a birane da dama, da dai an kakkaɓo wasu daga cikin makaman bayan samun gargaɗin cewa ana shirya kai harin. Ukraine ta ce hare-haren da aka kai kusa da yankunan Tarayyar Turai da ƙungiyar NATO babbar barazana ce ga tsaron ƙasashen Turai. Jamus ta yi Allah wadai da hare-haren, yayin da babbar jami'ar diflomasiyya ta Tarayyar Turai Kaja Kallas ta ce hare-haren na nuna lamarin na cigaba da ta'azzara kuma gargaɗi ne. A Kiev kuwa aƙalla mutum huɗu ne suka mutu kuma hare-haren sun shafi ofishin jakadancin Qatar. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga BBC Hausa. Rahotanni sun bayyana cewa a yanzu haka dakarun Amurka na yunƙurin ƙwace wani jirgin ruwan dakon mai a yankin Caribbean. Wani jami'in gwamnatin Amurka ya shaida kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa ana gudanar da aikin ne kusa da tsibirin Trinidad. Jirgin na cikin jerin sunayen jirage masu takunkumi na ƙasashe da dama. A gefe guda kuma, Rasha ta ce Amurka za ta saki ma'aikata biyu 'yan Rasha daga jirgin ruwan da ta ƙwace a arewacin tekun Atlantika a ranar Laraba. Za a soma wani gagarumin atisayen sojojin ruwa a Afirka ta Kudu a yau Juma'a, wanda China za ta jagoranta. Ana sa ran atisayen, wanda za a kwashe mako guda ana yi, zai hada da sojojin ruwa na Rasha da kuma Iran. Afirka ta Kudu na karɓar bakuncin shirin ne a wani ɓangare na haɗin gwiwar tsaro tsakanin ƙungiyar BRICS. Sun ce za a horar da sojojin ne kan yadda za su kare muhimman hanyoyin sufurin jiragen ruwa da kuma taimakawa masu tsaron teku.
But critics warn the exercise could further strain relations with Washington.
Wakilin BBC ya ce sai dai masu sharhi na ganin wannan atisayen na iya ƙara raunana alaƙar da ke tsakanin Afirka ta Kudu da Amurka bayan Trump ya zargi ƙungiyar BRICS da yin adawa da manufofin Amurka. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
Aisha Aliyu Jafar kenan ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni, inda kamar yadda watakila kuka ji a farkon shirin, sojojin Isra'ila sun kai wasu hare-hare ta sama a sassa daban-daban na ƙasar Lebanon a wani abu da ta ce hari ne akan gine-gine na mayaƙan Hezbollah masu samun goyon bayan ƙasar Iran. Sojojin sun ce wuraren da suka kai wa harin sun hada da ginin ajiya da kera makamai da Hezbollah ɗin ke amfani da su. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Sojojin Isra'ila sun ce sun kai hare-haren ne ta hanyar amfani da jiragen sama kan wuraren da Hezbollah ke kai komo a kusan kowace rana. Sai dai da alama hare-haren sun ƙara zafafa ne a baya-bayan nan. Wurare masu yawa ne dai aka kai harin a Lebanon, a tsibirin Bekaa da sauran wuraren da ƙungiyar ta Hezbollah ke da ƙarfi. An dai kai harin ne kwanaki guda bayan da dakarun Lebanon suka ce sun karɓe ikon tsaron kudancin ƙasar a wani yunƙuri na raunata Hezbollah ɗin. Sai dai hukumomi a Isra'ila sun yi watsi da wannan sanarwa a daidai lokacin da ƙasar ke ci gaba da shirye-shiryen faɗaɗa ayyukan sojinta tare da kai hare-hare don murƙushe ƙungiyar ta Hezbollah. Wasu rahotanni daga Isra'ila na cewar shugaban Amurka Donald Trump ya baiwa gwamnatin ƙasar goyon bayan faɗaɗa hare-harenta kan ƙungiyar ta Hezbollah. A wata sanarwa da ministan harkokin wajen Isra'ila ya fitar, ya ce ƙungiyar ta Hezbollah na sake tattara makamai fiye da yadda ake ƙoƙarin raba ta da su. Sannan ya yi nuni da wasu wurare a wata taswirar ƙasa da suke zargin sansanin 'yan Hezbollah ne da kuma wasu wurare da take shirin kai hari da wata cibiya ta ƙarƙashin ƙasa a kudu da kogin Litani, duk da cewar akwai yarjejeniyar zaman lafiya da aka cimma tsakanin Isra'ila da Hezbollah tun a watan Nuwamba shekara ta 2024. Isra'ila na ci gaba da kai hare-hare da girke dakarunta a wurare biyar da take ganin suna da mahimmanci ta fuskar dabarun yaƙi a Lebanon.
An gaida Khalifa Shehu Dokaji. To yanzu kuma sai mu je Najeriya, inda masana ƙasar ke tsokaci kan kalaman shugaba Donald Trump na Amurka cewa sojojinsa na iya sake kai hare-hare a Najeriya matuƙar aka ci gaba da kashe Kiristoci, duk da cewa ƙasar ta sha musanta cewa babu wani shiri na murƙushe Kiristocin. Trump dai ya yi wannan kalami ne lokacin da aka tambaye shi game da hare-haren da Amurka ta kai Najeriya a ranar Kirsimeti, waɗanda ta ce hare-hare ne da ta kai a kan mayaka masu alaƙa da ƙungiyar IS. To akan haka ne Muktari Adamu Bawa ya tuntuɓi wani masani kan harkar tsaro a yankin Sahel, Dr. Kabiru Adamu, inda ya fara da tambayarsa ko me zai ci game da ikirarin Trump na cewa hare-haren na Amurka sun yi nasara?
Har yanzu ita gwamnatin Najeriya ta tsaya ne akan tana bincike ta ga ko an yi nasara akan hare-haren da aka yi. Ba wani jawabi wanda ya fito daga ɓangaren gwamnatin Najeriya wanda ya nuna zahiri abin da ya faru, misali an yi nasara ko ba yi nasara ba. Shi kuma yana cewa an yi nasara. Babu kuma shaidar da ya gabatar na cewa ga nasarar da aka samu. A dama sun yi ne akan cewa sun kai ma wayanda suke kirarin jihadi hare-hare. Irin haka akan yi ƙoƙari a nuna wayanda aka kashe da sunayensu da wani lokaci ma har da gawawakinsu. In kuma misali yadda suke cewa wuraren su na haɗa bama-bamai da na sauran ayyuka, misali abin da ake kira turanci supply chain ne aka bata, alamomi dai na cewa lalle ga abin da aka bata din. To har yanzu dai gaskiya babu wannan.
Wani abu da ya fito fili bayan waɗancan hare-hare shine mutanen yankunan da irin waɗannan hare-haren suka shafa an ji suna ba da shaida cewar sun ga musamman Lakurawa suna guduwa daga inda aka san sansanin su ne. A mai yiwuwa ko wannan yana da alaƙa da nasarar da ƙila Trump yake cewa sun samu?
Eh, to inda haka ne kaga sai ya ambaci haka, amma shi yadda yake nunawa cewa yake sun cimma burinsu, mai burinsu na hana kai ma Krista hare-hare. To in ko an ce Lakurawa suna gujewa, wanda kuma a zahiri haka din ne, mu ma muna da wannan bayanan. To amma wannan ai ba wai yana nuna cewa ba an kakkashe su ne, a'a, sun canza mazauni ne.
Kuma kamar yadda na nuna ɗin, har yanzu bai hana su kai har-haren ba. A taƙaice dai, babu wani shaida da ke nuna cewa an karya lagwan wayannan 'yan bindiga ko an rage dama da suke da shi na kai har-hare.
Ban sani ba, a matsayin ku na masu bibiyar al'amuran tsaro ɗin nan, zuwa yanzu an iya ƙididdige wuraren da takamaimai waɗannan hare-haren ma na Amurka suka shafa?
To bisa gare bayanai da muke da shi, duk da kamar yadda na ce maka har yanzu ta gwamnatin Najeriya bata hito ba da jawabi dangane da ainihin harin da kuma wuraren da aka yi hari, babu wannan. Shi yadda ministan mai yada labarai ya ce, ai cewa ai Tangaza ne aka kai ma harin, amma kuma barabazan bam ɗin suka fada Jabo da ke Sokoto da kuma karamar hukumar Ofa da ke jihar Kwara. Abin da ya kama daga Tangaza zuwa Ofa ɗin a jihar Kwara ya fi kilomita kusan 400 zuwa 500. To a ce barabazai ya kai wurin, gaskiya abu ne mai ɗaure kai. Dangane da bama-baman da aka gani a jihar Niger, ba mu da wani labari na cewa lalle an kai irin wannan harin a jihar Niger. Duk da yake yana yiwuwa ɗin, tunda bayanin da muke da shi shine daga jirgin ruwa ne aka harba wayannan bama-baman. To kaga akwai yiwuwan cewa za a iya samun kuskure, duk da yake bom ne wanda ake saita shi, amma ana iya samun kuskure saboda dalilai da yawa, amma bom ne yadda ya ambata guda 16. To akwai yiwuwan cewa lalle wayan sun ɗin sun faɗa ba nan ba wura ba Tangaza ɗin ba.
Wannan kirari na Trump cewar zai iya sake kawo wa Najeriya hari idan ba a daina kashe Kiristoci ba, wannan shi kanshi ba saɓani ba ne da ke nuna cewar kila harin da aka kai ɗin bai yi nasara ba?
Eh, kamar yadda na ambata, lalle harin bai nasara ba. Na kuma gabatar da dalilai guda uku wanda ya nuna cewa lalle harin nan bai nasara ba. Har yanzu 'yan bindigan nan, to kuma in dai har aka ci gaba da kai hare-haren nan, akwai yiwuwar cewa lalle a nan gaba za su iya kai sabbin hare-hare a nan Najeriya, ba don kuma ba don ya cimma bukatarsa ta siyasa na can gida Amerika. Wannan kuma zai fi ƙarfi ne in aka fara gangami na siyasar ƙasar Amerika, zaɓen da za su yi a nan gaba.
Dr. Kabiru Adamu kenan, masani kan lamuran tsaro a yankin Sahel na Afirka. To har yanzu muna Najeriya, inda gwamnatin jihar Jigawa a arewacin ƙasar ta kori wasu 'yan kwangilar da ke aikin ciyar da ɗaliban makarantun sakandare bisa zargin tafka almundahana. Ma'aikatar jin kai da ayyuka na musamman ta jihar Jigawa ta ce matakin ya zo ne bayan ziyarar bazata da jami'anta suka kai wasu makarantun kwana a sassan jihar. Alhaji Ɗanladi Sankara shine kwamishinan ma'aikatar, kuma ta waya ya yi wa Zaharaddin Lawan ƙarin bayani.
Wata makaranta nan kuɗe muka je muka fara ta kanta. A nan muka fara, da muka je muka duba, muka samu wanda take cewa principal na makarantar. Muke fara na tambaye ta cewa to me ake ciki, ɗaliban ki da kika ba mu last week, kin ba mu guda 700 da wani abu wayanda suka zo makaranta. Yanzu kuma sai ta ce asba yau da safe suna da 1,000 da mutum takwas wanda suke nan a ƙasa. Sai na ce okay, to fine, mu je sai mu gani. Based on wannan sai muka ga daga inda kawai na zama discouraged dama daga kallon abincin, na ga yanda aka yi, tunda na je dab da wajen ƙarfe 1 da wani abu kenan, an zo an fara ana ƙoƙarin a raba musu abincin. Sai na ga ga abincin an kawo, shinkafa ce dai mai kyau, fine, amma dai issue din sai na ga ruwan shi wannan miyar da za a amfani da ka ga ruwa tsala haka. Zan ce a garin ya me ya faru haka, ya miyar take haka? Sai ka ce a sai ɗaliban da dan koma gefe sun kita suka ce to ai wannan ta dan gyaru ma akai, saboda kamar maybe tunda aka ji cewa kamar ai an fara ana neman magana, tunda da gaskiya ita ciyarwa tana under education ne.
Kamar honorable, me kuka tara a sauran makarantun, tunda kun je wannan kun ga yanayin miyar da shinkafar ba yadda ku kuka bayar da kwangila ai ba, sauran makarantun ma me kuka tarar?
Ito ai ita wannan din ma ai mun dakatar tukunna, saboda ita karan kanta matar abin da muka tarar na wannan da kuma ai lissafin abin ma da yafi ba mu ciwo ƙwaya ɗaya ne. A lissafin da ta bayar ta ce suna da mutum 1,000 da yan kai. To based on ai wanda yasa nake kai ka based on wannan abin miyar da na fara gani, sai na ce kai, to da akwai kuskure ma abin nan. Sai ce ina ɗaliban ma su fito duka ma tukunna in mu gani mu ƙirga su. Based on muka ƙirga ɗalibai, kin gaya mana cewa kina da 1,000 da mutum takwas, da muka ƙirga muka samu cewa abin da take magana a kai gaba ɗaya ba haka ba ne ba ma, mutum 600 ne da 81. Kar ka manta cewa ta gaya mana cewa last week tana da 761. Shine saka nan take sai muka ce tunda ni ban da hurumin in ce a'a na dakatar da ita ko a'a an a bincika ko a tunda ba under ministry mu take ba, amma su yan kwangilan su wannan under ministry mu suke. To nan take na ce to tunda na Fahimci wannan abin, to su duk 'yan kwangilan na wannan makarantar ma mun tsayar da su tukunna, sai mun yi bincike, saboda based on ba mu gano ba, ba a dole za a samu problem, saboda ga yanda muka gama abin da ya shafi maganar ita karan kanta miyar da dole akwai matsala.
Na ce kamar yanzu a zagayen da kamar makarantu nawa ko 'yan kwangila nawa kuka dakatar da aikin ciyar da su a irin bayanan da ko kuma abubuwan da kuka gani, makarantu nawa kuka dakatar ko 'yan kwangila nawa kuka dakatar?
'Yan kwangila mun dakatar da 'yan kwangila sun kai wajen guda 11 yanzu. Amma a yanzu mun kewaye makaranta ɗaiɗaiɗaiɗai, makaranta 11 muka kewaya.
Wani mataki za ku ɗauka saboda irin wannan almundahana mai yiwuwa ba za ta yiwu ba dole sai da haɗin baki na wasu jami'ai kila ko a ma'aikatar ku ko a makarantar?
Eh, gaskiya ga mataki, babban mataki gashi yanzu suna gani wani yanzu wayannan yan kwangilan sama da shekara wajen yanzu kusan 10 kenan mutum yana yi, yana kallo cewa lokaci ɗaya an ce an cire shi, an dakatar da shi, kuma ya gani an yi replacing, an saka wani nan take. Ba daidai bane. Idan zaka tuna ko ka duba a kwanakin baya, zaka ga kayan abinci yayi sama akai. To wannan lokacin yanzu kuma kayan abinci ya sauka. Mai girma gwamna bai rage farashi wai saboda yana kallon yanzu kayan abinci ya sauka to a ce a zo a rage, a zo a zauna a yi review cewa a'a a rage muku ba. The same abin da ake basu lokacin da kayan abinci yake a sama da yanzu duk farashi ɗaya ne.
Duk ɗalibi ɗaya nawa ne ciyar da shi a rana kullum?
Duk ɗalibi idan ka ce cewa per head ne muke magana akan issues ɗin, in ka lissafa za ka ga cewa duk ɗalibi za ka zai kama kusan akan naira 450, akwai kuma wanda yake cewa 750, ya danganta ga makarantar.
Awal Ɗanladi Sankara kenan, kwamishinan ayyuka na musamman a jihar Jigawa da ke Najeriya. To yanzu haka a Najeriya ƙarfe 3 ne da kwata, 2:15 kenan agogon GMT. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kada ku manta za ku iya sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com a kowane lokaci kuke buƙata.